Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku yi ku mai da bidiyo ya koma audio. Ma'ana bidiyo na hoto ku mai da shi ya koma MP3 na waƙa. Amma kafin mu je ga shirin, da Allah idan wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo a rinƙa sanar da ku. Haka zalika idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, ku yi comment, ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe, shi zai sa ku gane yadda al'amarin yake gaba ɗaya. Farko abin da ya kamata ku yi shine za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku misali. Za ku shiga cikin Play Store kamar haka. Idan kuka shiga cikin Play Store kamar haka, za ku zo nan daga nan sama wurin search, inda ake rubuta searching, za ku zo ku rubuta video to audio. Kun gani, video to MP3. Kun gan shi, video to MP3. To ga su nan kala kala. Duk wanda kuka ɗauka a nan gurin yana yi. Amma ni wanda zan ɗauka daga nan shine wannan na biyun. Kun gan shi nan? Wannan shine na biyun da zan ɗauka. Sai ku installing ɗin shi. Yana da matuƙar amfani saboda kun gani mutane sama da miliyan 10 ne nan kuka duba za ku ga sama da miliyan 10 mutane suka yi amfani da application ɗin. Za ku iya danna nan ku ga yanayin da application fuskan shi, yanda fuskan shi yake. Kun gani? Haka fuskan application ɗin yake. To, fuskan application ɗin kenan. Idan kuka zo za ku danna download, za ku danna download. Ni na riga na yi download, shi yasa ya bani receipt. Sai ku danna downloading, sai ku installing ɗin shi. Bayan kun gama downloading kun installing, zai kawo muku fuska kamar haka. Sannan sai ku danna open ko kuma ku je can kan desktop kan wayar ku danna. Idan kuka danna open, kun ga fuskar application ɗin zai kawo muku shi kamar haka. Idan ya zo muku da shi kamar haka, nan daga nan sama yana nufin gurin za ku iya yanke audio, ma'ana ku datse wani wuri daban daga ciki. Nan gurin kuma za ku iya datse bidiyo. To ni ba abin da nake so in nuna muku ba kenan. Ina so in nuna muku yadda shi bidiyon za ku mai da shi ya koma audio domin ku riƙa sauraron shi ko ku sa shi a MP3. Abin da za ku yi, za ku zo ku shiga nan, gashi nan kamar haka za ku shiga. Zai kawo muku cikin kan wayar ku. Idan ya kawo muku cikin kan wayar ku, ma'ana sai ku zo ku zaɓa folder da bidiyon ku yake ciki. Misali kamar haka. Kun gani kamar haka. Bari in yi amfani da wannan kazan. Kun gani misali. Kun gani? Kun gani? To za ku abin da za ku yi kawai, abin da za ku yi kawai sai ku zo nan ku danna convert. Kun gani kamar haka. Akwai talla a cikin application ɗin. Amma wannan ba shi ba ne. To kun gani ya gama converting. Abin da za ku yi, kun gani, bari mu playing ɗin shi ku ji. Kun gani? Kun ga yanzu ya koma audio. Sannan za ku iya sharing ɗin shi. Kun gani, za ku iya danna share kamar haka daga nan. Bayan ya gama converting, za ku tura ma duk wanda kuke so a WhatsApp, a ina ne, duk abin da kuke buƙata ne za ku tura ma wani. Zai je masa a matsayin audio ne. Kun gani? To ku lura da wannan. Kuma daga nan gefen za ku zo ku iya taɓa nan gurin ku mai da shi ringing tone. Kun gani? To kun ga yanzu ya koma ringing tone. Ba duk dai na muku ne domin in gwada muku. To ta wannan hanyar shi za ku bi ku mai da audio ya koma bidiyo. Sannan za ku zo ku shiga nan, kuna so ku ga wannan ɗin da kuka yi, sai ku danna, sai ku dawo da nan haka misali. Kun ga ga audio nan waɗanda kuka yi converting ɗinsu. To kun gani, waɗannan su ne za ku iya duba wanda kuka converting, za ku yi amfani da shi ku abin da kuke so. To ta wannan hanyar ne za ku mai da bidiyo ya koma audio. Idan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, ku je daga ƙasa ku yi comment, sannan ku share, ku tura ma abokanku. Idan kuma sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, shi zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo a rinƙa sanar da ku. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu.